Yanzu 'yan tawayya ko lokacin da su sai suka zo BUK ko ai sun yi batu akan kai ma akan fitina tawayya ne ma da su sai suka yi, suka ce abinda za mu ce da wayannan bayan Allah, wanda ya tafi ya dawo ayo kwana. An lura yake cewa domin shi sharrin fitina yanda yake, idan kai taku na farko a fitina ka gane fitina ce, to ka yi kwana kawai. In ko ka fahimci fitina ce, san zuciya kuma ya sa sai ka miƙe a jiki, to yanzu za ka ci gaba da ragaba, za a ci gaba da kwaɗaitar da kai da wasu abubuwa. Yanzu bayan waƙiya nan ba an rinka kwaɗaitar da mutane da jari ba, a ce wani zo kai kaza, za mu baka jarin 200,000, shi kuma jarin da gaba ɗaya bai sai na 40,000 ba. To yaya in ya gane kai a harkar nafa ba biya ake ba, yau an fara biya ta ko da yana da gemu biya biya, yau an fara biya, in ana biya biyan daga wa yake haka sai dai an sa harka. To in mutum an ce gashi zo za a biya ka, kuma aikin wani harka ne, ce kai a harkar nan ba biya ake ba, to yanzu ya gane me ya kamata ya yi, ya juya. In ko ya karɓi 200,000 nan ba, ga kuma ba hannun Allah a jikinta, in ta kare, in zai yi kwana ce muna banka 200,000. Kun lura? Muna banka 200,000 ne da an gama yana ɗan bayan baya. Ai ka san ka to baka bayani, turo account number ɗinka, sai ya ji kyalam, ya duba ya ga 1,800,000. A can an haɗa da wancan nawa kenan? 2,000,000. Da nawa aka fara mai? 200. Yanzu ya koma nawa? Ham. Kuma duk ya san wancan tun daga da farko ya gane fitina ce, yanzu ya shiga iya wuya ko shiga ba. To kaga shine fitina. Amma tun firakun farko da ya juyo ya gane har kafa ba fa biya ake ba. Kamar lokacin da aka yi ita tawayya ko na kwanan nan ma an yi bikin tunawa da ita, kuma lallai ya dace ko yau ya yi kyau domin a ɗau darasi na tunawa da ita. An lura? Kuma ita fitina tawayya kaga da aka yi ta, wa aka yi wa tawaye? Sai da aka yi tawaye? Fitina tawayya? Anya kuwa?
Allah.
Fitina tawayya ba sai da aka fara tawayya ba. Fitina tawayya an yi ta ne akan bullar haƙƙul wilaya, wilaya ta amirul mu'minin. Ai sun sa sharaɗi cewa ka gaya mana in shi a kake, in kuma ba shi a kake ba to za mu bi ka. Kaga kes wilaya amirul mu'minin ita ce ba sa so, ita suka yi tawaye. Shi kuma sai laifinsa a wajen su ya ɗaura gindi, ko da ya ce shi ba yi yake ba. Amma lura haka suka ce ai, amma me yasa zai ce yana tare da su? Sai suka ce to tun haka ne ma sun yi tawaye, ba su ba sai. Sai dai ce kuma sun kasu biyu, wasu tun da suka zo da manzan aikin da suka zo, amma wa'anda aka ruɗa su ne ya kamata a ce sun dawo. Kaga fitina tawaye an yi wa Ali dan Abi Talib tawaye ne, an yi wa manzan Allah tawaye ne daga man kuntu maulahu. Haka kanwarta Jimudi ita ma duk kubur wilaya ne, ka gani. Amma fitina tawayya ta haƙiƙa wadda sai da aka yi wa tawayya ita ce fitinar da Hamza Lawan ya jagoranta. Wadda Hamza Lawan ya jagoranta ita ce tawaye ga Malam Zakzaki. Amma wannan har zaɓi suke badawa, su ce inda dai ba shi a bace, amma ba za su taɓa. Daga nan suka juye mai waƙar ba za mu ba constitution ba, ba za mu ba constitution ba. Sai da ke wai ba za su ba Zakzaki ba, ba za su ba Zakzaki a gaban mu yayi ta a biyu ke, wai ba za su ba Zakzaki ba. A lokacin da aka tawayen nan duk mawaƙan harkar nan kaco kaf an kwashe su a nan garin da yawan da na san ya tsira, daga Malam Muhammadu Jakara sai Malam Mustapha Limanci sai Malam Gambo ɗan kaka sai Malam Aminu Jakara, su ne suka kubuta a tawayya. Kuma duk wanda ya juya da kaji wannan ya juya ba za su bi constitution mai da ya da yana ba za su bi Zakzakiya ba, yana ta maganganu, yake ta maganganu akan sai. Haka duk wanda ya waƙa ya tsaya ya ci mutuncin sai, ko ba ku lura ba a lokacin da aka mutuna tawayya. To amma duk kubur wilaya ne ka cukaf sun kafirce wilaya da amir shi'a ce ta dan bullo.
Suke cewa wai an ji kishin kishin, an je sai ya je Iran, an yi kaza kaza, an ce fa Iran kaza suke yi, sai suka yi tawaye. Jimudi su ma suka zo suka ƙara, suka ce kai, abin nan ba yayi sai yaya babba fa abin da suke faɗa ba kamar fa haka ne. To da Jimudi ya zo kuma, waɗanda suka tsallako daga ciki yanzu ba zan lissafa ba ko a cikin wanda nace sun tsira din akwai wanda na faɗa ko. To akwai ɗaya shi kuma sai Jimudin ya ja masa ƙafa, kaga ya tsallake ita fitina tawayya ta iyaye babba, sai ya bi Jimudi kuma aka daɗe aka daɗe, ka gani. Sai kuma da fitina da za a yi wa Malam Zakzaki ta zo, wasu kuma sun yi waccan ta kufura Ali, kafircewa Imam Ali. Kuma da Hamza ya zo da tawaye ga Malam Zakzaki, nan ma sai aka tafi iya wuya. Kuma har yanzu dai bisa gaskiyar magana, dama ita waccan wa ita ta Hamza na sun ce tunda sun ga yan tawayya da suka fita sun lalace, su za su zaman su a ciki, ya sun lalata tafiyar da makarkashiya suna Hamzan nan. To yanzu har yanzu ne ake ta fama da su na Hamza ba. Fitina tawayyar da Hamza ya ja ita ce tafi muni, ita ce kai tsaye da sai da ake sun ce sai zero ne, bai da ilimi, ba wani batun tajariri a Shi'a, shi ba malami ba ne ba, wane ne wane ne. Daga ciki akwai wani mawaƙi da na manta ban faɗe shi ba, bai yi waccan fitina tawayya ba, bai yi Jimudi ba, tunda duk muna tare kusa lokacin a lokaci guda, amma ba zan faɗi sunansa ba yanzu. Amma shi ma da fitinar tawayyar Hamza ta zo yi wa Malam Zakzaki tawaye, sai da ta ja shi, kuma shi ta kansa ne ma na gane Malam Zakzaki aka yi wa tawaye. Dan menene? Ya zo ya same ni lokacin ma su shak sun zo nan ganin da zama, sai yake cewa ba Malam Zakzaki ne ya turo Malam Turu Kano ba, Umara'u ne suka haɗu, su suke juya Malam Zakzaki yanda suka ga dama. Na ce ashe kai dai ka ga abu. Sai na shiru, na ce to wannan mutum bari mu ga ɗan taɓa wata lamba. Sai na ce masa to ai kai ni ba ma batun Umara'u ba ko malam ɗin lokacin ba a ce sai. Na ce to kai ko malam ɗin ma ai akwai abubuwa da daman gaske da yake wanda ya kamata a yi magyara. Sai ce kai ka faɗa ka a ce ma ɗan takalidi. Na ce shege. Allora na ce ok. Na ce to sai dai kuma fa hanzari ba gudu ba. Ya ce eh. Na ce akwai wani ma'auni kuma da za mu auna a ce Umara suna juya sai abin da kamar wahala. Idan da wanda zai juya sai ya kamata gwamnati ta juya shi. Idan da wanda zai juya shi ya kamata malamansa na jami'a su juya shi. Malamansa na jami'a a gunsa ya karatu. Gwamnati a makarantar ta yi tana da gurgu, tana soja, tana da 'yan sanda, kuma duk wani abubuwa ma a lokacin gwamnati takan ɗauke a ɗalibai. Ya kamata su yi masa barazana da korarsa daga makaranta, su yi masa barazana da za su ɗaure shi, su yi masa barazana da scholarship, su yi masa barazana da riƙe masa certificate da har yanzu ma ba su ba shi ɗin ba. An lura? Na ce amma duk wannan ya bijire musu bai ji tsoro ba, a hannunsu kuma ya girma ya karatun, bai ji tsoronsa ba, ya tsaya ba Allah kai tsaye. Anya kana ga zai yiwu ɗan ƙolan da ya zo ya rena shi kuma yanzu a ce wannan ƙolan nasa shi yake juya shi a ya abu ba ra'ayin ƙolansa ba ra'ayin Allah ba, ba ra'ayin ubangijinsa ba. Ga malamansa da iyayen gidansa da sarakuna da shugabannin ƙasa ya musu bai bi ra'ayinsa bai abu ubangijinsa, kuma yanzu sai karke ya reni mutum shi ya karantar da shi, kuma yanzu wannan da ya rena ɗin ɗan hakin da gare na, to yanzu kuma su suke juya shi a madadin Ubangiji. Hanya zai yiwu? Ya shi ce eh to haka ne, amma dan Allah tsakanina da kai ka koya ji wannan magana. Na ce ba mai jin ta. Sai yanzu da muke lokaci ne ya yi, amma na faɗi sunansa amma shi ya sani. To ta kansu na gane ashe wannan tawayiyar zuwa ga sai ɗin ne Hamza yake kira kai tsaye wa tawaye. Sai kuma na biyu, akwai wani mutum da aka turo min daga Kaduna, an buɗe makaranta, na ƙi na je. Duk makarantu da aka yi da ake na karatu a nan ba da na shiga da aka buɗe da sunan Shi'a, an da ɗauke ni ma kyauta, amma ni haka dai haka kawai sai ban shiga ba. Tsautan dai na zauna da jahilci na gani kuma ina da fama da jahilci, ban taɓa zuwa makaranta ba. To sai ya zama da cewa aka turo wani mutum daga Kaduna, aka ce ana son a samu mutanen da za su yi karatu ne su iya karantarwa. Ni ba sani kuma fa suka yi ba, amma aka sa ni wani ina daga cikin wanda sun yi karatu za su iya karantarwa. Daga Kaduna ake turo shi ya zo har sitrum ɗina mai karatu da shi, shi ma zuwan da uku. Akwai wani littafi da ya zo muka fara rana ɗaya muka gama shi, na muƙaddima ne na abin da ya shafi su irin su kai fato salli ɗin nan, duk muka burge da rana ɗaya. Ce kai za ka yi jafa? Na ce ƙwarai kwa. Sai muka shiga zubda, ana fara zubda sai muka zo wajen takalidi.
Da mujtahidi da waye mujtahidi. Wannan ne shi ma sai muka kawo yake cewa yanzu kaga ai din Najeriya ba mu da mujtahidi ka cukab, ba mu da abun bidin Najeriya ka cukab, dan dama dama ma Malam Zakzaki. Amma duk umara wannan da ke gani duka jahilai ne. Na ce ana dan tsaya ya tsaya. Na ce masa daga ina kake zuwa mun ke karatu? Ne ce daga Kaduna. Ce to kaka ƙara zuwa daga yau. Waye ya turo ka ko waye ya turo ka ana ko yana da alaka da annabta? Kai, wannan saƙon naka da ya zo mun ko daga Allah ne, ga Allah na fi so in mutu da jahilci. In dai ilimi na na raina Malam Zakzaki zan ilimi, to ka ga Allah ya banni na mutu da jahilci. In dai na ilimi zan raina Malam Zakzaki ne. Haka na gaya masa, ba zai manta ba shi ma. Yanzu ko yana ina ma Allah alamu. Shi ma ba zan faɗi sunansa, shi ya sani yana zuwa da Kaduna. In kuma an ga dama a ce ƙaryar banza ce daga ciki, shi ba ya fito ya faɗa, sai in gaya masa yi ya ce ƙarya kake yi, to sai in fito in faɗi sunanka da abin da ya faru. Na ce masa in dai ilimi sai na raina Malam Zakzaki zan yi shi, na rantse da Allah gara na mutu jahili. Kuma gashi na har yanzu ina fama da jahilci na, tunda ban yi wannan karatun nasa ba, ban yarda da shi ba sam. Inda ma suka haɗa hanya ma ban so. Kai wallahi ni in na gansu warin Yahuda nake ji. Bari ma ƙara fito da in na gansu, ina wani ya ce bai Yahuda yana da wari, to ni dai ina ji. Kuma in na gansu wallahi warin Yahuda nake ji. Da na gansu sai in ji warin Yahuda nake ji, irin wa'annan mutanen. To kuma su ne suka ɗanye rukub, suka kamar suna harka, kuma har yanzu ga yana ana ta fama da su. Amma ba wai tona asiri za mu ba. Amma ita ba tana da wayar kajiyan da aka yi. Kuma sai na ita wannan dai da aka yi, na yi sha'awa a ce lokacin da za a yi ta. Ai yanzu in mota ta faɗi, da wanda ya mutu murs, da wanda ya suma bai san inda kansa yake ba, yana ma zagin direba ce dan ubanka daga ni gadon ne mun kai misali, yana jin hankalinsa ko ya ya ruga da gudu aka kamo shi aka dandanne shi. Da wanda kuma motar ta faɗi ta juya ta yi garam, ko lafiyar salau lafiya lau ba abin da ya same shi a cikin mota. In za a bayanin faruwa haɗarin nan, waye zai bayani? Na'am, haka ya kamata. Na'am, dama mata ce shi ba bayanin sa. Wanda ya suma ya farko, in aka ce ya bayani, za a ji daidai? Na'am. To anan din na so a ce wanda bai suma bane bai jawabi, aka sa sai jawabu. An lura haka ya kamata a je an yi. To amma sai zama ba haka aka yi ba. Kamata a ce wanda na so a ce ya yi magana a wajen Malama Majakara bai suma ba, ko ge zo ko ge zo ake jago da malamin safari mai ko ge zo aka ake jago. Sai kuma da an gairo Malam Aminu Jakara da sauransu dai haka. To amma sai zaman tana cewa to hakan da yanda aka yi din ma shi ma da yayi, kuma akwai darasi. To amma saboda abubuwan su ƙara fitowa dole ne, na san kuma dama an buɗe, yanzu za a ci gaba ma da magana akan ita ma tawayyan ma da abin da aka yi ɗin nan gaba. Bauchi ma za su yi ko? Alhamdulillah. Ko baka lura ba, tunda ai daman kamata yayi Bauchi, Kano, abin da ya shafi Gusau ko tunda jigajigan addinin nan suke, amma nan da ita ce babban sheka, ka gani ko? Tunda a Bauchi akwai Hassan da Hussein wanda su ne amir a Bauchi. Amma akwai wanda aka yi waƙi aka sare ma hannu, da ya tawaye ya ce ya yi hasara hannunsa a banza. Haka fa ce ya yi asara hannunsa a banza. Lokacin nan kamar yau ba Alhamis ba, satin da za su yi declaration, saboda ni ba a ban labari, yana gani da ka ji nake ana faɗa wasu sun yi tawaye, wasu ba ruwansa da Malam Zakzaki. Sai na ƙi yadda, na ce sai ana gobe Juma'a, na ce na je mallan Juma'a na je. To daren Juma'a ran Alhamis da dare ina kwance ɗaki na kawai sai na ga Imamu Khomeini. Imamu Khomeini ba wanda ka sani, Imamu Khomeini ba, sai daga sun shigo su biye da wani, shi ma irin Imamu Khomeini ne da komai da komai, amma shi ba a ganin sa sarahatan haka fili. Amma shi Imamu Khomeini karai na gan shi, amma shi ɗayan ban ganin irin kaman haske haka ya ɗan ba a ganin sa sosai. Sai na kasa gane kowa ya, sai daga baya nake ɗan rasacin ma dai ko ma dai waye. To sai Imamu Khomeini ya nuna ni da Hausa kuma ya ce kaga wannan Na ce masa ya daina zuwa wajen wa'ancan mutanen da suke tunatarwa masallacin sarki. Da Hausa bai gan, amma ya ƙi ya daina zuwa. Sai ce ya ƙi ya daina zuwa, to me zai sa ya ƙi daina zuwa? Ya ce haka ne, kuma cewa suke za su kashe baban nasu, babanmu. Kaga ba na rage babanmu ne. Wani ta suke za su kashe baban nasu. Kaga ashe abin ma ba ma iya tawaye ba ne ba. Kuma haka ne tabbas yunkurin yan tawaye lokacin da aka zo biyu ke har da fetur sun zo. Masallacin ma an yarje musu, in dai zai ƙonu, in dai malam Zakzaky yana ciki zai ƙonu, kawai su ƙone masallacin ma, iyayen gidan su yande musu. Ka gani? Sai ya ce mini yaƙi ya daina zuwa masallacin. Kawai sai na farka gari ya waye, duk da hakan fa sai da na je masallacin sarkin nan. Ina zuwa masallacin sarki ana gama sallah ko Bukari zai sama lokacin shine Bukari, saboda mutum ne mai magana ta gwagwarmaya, akwai baki, yana jawabi akwai baki, kuma bai shakka uban kowa wajen faɗin gaskiya lokacin nan. In bai nan ne wani lokacin Nura Adam yake, tunda sannan su ɗan je gaba suna yana gari, amma dai ba shi da yake gaganiyarsa daman ta ɗan yawa, shi ɗan ɓare-ɓare ne, sai a rinka dakatar da shi irin yadda ka san in mutum ya dinga rawar kai sai a rinka ɗan samun wanda a rinka ɗan kakkare shi. An lura ba a so wani lokaci in zai ma ce kai hankali ba, to ko a ɗan rubuto a bashi a ce ka riƙe iya nan za ka faɗa, in ya ɗan zo ɓare ya ce shi ka sati biyu baka ƙara yin wuri huɗu ba tunda baka ji. Can an ɗan daɗe an zaunar da shi ya ɗan daɗe sai a ce to yau dai ka je, amma ka kiyaye fa wani zai zo da takarda ka karɓa, je to in ya karɓa ya ɗan dudduba can ma in ya fara da yake ka san amsa ba da ɓarɓare sai an yi nan ɓarɓare. To shi nan je ga wancan lokacin Bukari shi yake ai kuma muna zuwa masallacin sarki, tunda na ga gun da aka saba tunatarwa sai na ga ba nan aka shimfiɗa ba. A lokacin shukuran labara ni ne nake fara zuwa masallaci, sai wani mutum gurgu mai ɗinki daga dai masu haɗa kayan magana, wani kowa suke ce masa wani fari mai kaurin gemu, ana ce kowa ya Mandawari, sai kuma wani mutum baki a cikin da shi ne rinka tawassuli Allah ya ban gemu mai kyau saje. Wani dan wani mutum ne mai kyan rawani, bakin rawani yake a sannan kuma saje zan so ko kullum na zo masallaci yana tun lokacin muna yan ƙanan ƙanan nake ce Allah Allah ka ban gemu ka ban saje ni ma irin nan na wannan mutum mai kyau irin ƙanan saje. To sai su sai ni ne nan zama na ukun su bayan mai haɗa kayan magana kenan, sai wani mutum mai sa hotuna a jikinsa wanda ake cewa malan da yake kuwa mu gurgu da yana tura amma nan ke jiki ma ya zane ta da waje, shi ma dai fitunuwa yayi ya ba harkar gaba ɗaya. Ka gani ko? Kuma da aka yi tawaye bai ba, tunda a fitinar tawayya ya zo da 'ya'yansa duk suna kafaɗarsa, yana da 'ya'ya maza guda biyu, kowanne yana kafaɗarsa sanda ma za a burgagi 'yan tawayya din ya zo da su, sannan kuma yana tare da sai shi abin ma da ya fitinar da shi kusan jibuli ne ya fitinar da shi. To sai zaman tana cewa Buhari yana miƙiya yana jawabi, ina ga an canza waje an dawo daga ɗan bakin titi titi. Sai a haka haka akwai yana miƙiya yana fara jawabi, sai na ji ya zo ya da wata majalla da suke yawo da ita, wai Imam Khomeini ya zagi Abu Hurairah ya ce masa mayan tuwo. Ita nuna har wajen ma jibon da yake da wani je da wajen sai ga ya shaida saboda nuna kaga ni kaga inda yake zagi sai na Abu Hurairah. An lura sai ya kawo sai ya ce kuma mun yi magana ta inda na magana ishan da nake magana, mun yi magana Ibrahim Zakzaki direct wanda na saba je ji Bukari ya ce Malam Zakzaki, sai na ya ce Ibrahim Zakzaki dan kwangilar Iran, shi kuma mun yi magana ya goyi da bayan Khomeini. Sai na ga duhu na ne na ganin kowa a wajen wallahi. Yana faɗin haka sai na ga duhu da ranar Allah fa, amma sai na ga duhu ido na ya daina gani. Sai na jiyo ni dai kawai dai na tsallako titi amma ba duba ne ba. Iya wannan kalmar kawai ya faɗa bai ƙasa ba. Sai na tsallako titi wai ɗan kwangilar Iran Ibrahim Zakzaki. To haka daga nan ne wannan ne marabana da zuwa masallacin sarki. Tun daga wannan shelar dai kuma daga nan duk wani abu irin nasa sun da ya sha zuwa su ɗan ritsa mana masallaci ƙofa waika. Tun da fagen ma sai na baro ta a daidai lokacin. Sai na dawo baƙon guri ma inda ba san da ba. Wakilin harkar mu a fage lokacin ana ce masa Malam Ibrahim Yawale. Wani mutum sufi mai laushi shi ma ya tafi. Shi ne Ibrahim Yawale da sauransu. Yanzu dai duk sababbi ma muke idan a lokacin gaskiya yanzu dai wanda muke gani yan fagen nan duk ba san su ba wancan lokacin. A gani ko? To kaga tawayiya kenan. To amma duk wannan an yi ne akan Imam Ali kawai, tunda tawaye ga Shi'a tawaye ga Imam Ali ne. To amma abin mamaki da Hamza Lawan ya zo da tawaye ga Sayyid kai tsaye cewa bai cancanta ba.
Kuma dama ga jahiliya ta masa alƙawarin za Abacha zai kashe sai kaga sai ya replace din lokacin. Kamar da wannan matar Buhari ita ma da aka yi da su aka shirya komai, amma sai gashi ya zo yana cewa sai da ubansa ne na ruhi kaza kaza dan a yaudari yan uwa. Da suka ji sai da ya miƙe kuma sai ya canza, sai ya balle, sai zage-zage da cin mutunci. To daga cikin wanda din suka bi shi har ma ya taɓa kama sunan wani, an cewa na yayi waƙa ya zage ka, sai cewa shi ga yana da yaƙini wani ba zai zage ni ba, ba zai iya min raddi akan abin da shi ya san sirrin da yake tsakanin shi da shi. A gani ko? To daɗa dai wannan dashe-dashen na Hamza shine tawaye ga Malam Zakzaki, ita ce kuma mafi muni, kuma ita ce ta illata harka over, tunda ko tawaye da aka yi sun so su iba har san sai ba su ibu ba, amma shi Hamza sai da ya kwashe, sai da ya kwashe suka ci kaf. A gani ko? To saboda haka bari na tawayya ba daɗi ko? To amma dai tunda faɗinta, amma mu dai muna gode Allah madaukakin sarki da ya taimake mu. Saitin annabi ne. Kila ne ce kamar ya saitin annabi ne za ga mana gigir. Yawwa, nan gani nan bari dukiyar uban wani. To alal akalla kaga wannan shine abin da ya kamata a ji. Me ya kawo wannan magana? Haka kawai ta kawo wannan magana saboda me? An ce mana khutwatul ula, sai ta yi gama da maganar sayyid da yi da ba a daidaita mana ba, ban san maganar tawayyan nan ba. Sai ya ce da yan tawayya, in mutum ya yi takun farko ya gane ya shiga fitina, to kai yayi nabi ya dawo. Wanda ma suka yi nisan su ma su dawo, ƙofa buɗe take. To shi sa muka fita mu ma muka yi magana tawayya, dan da muga Allah ya kaddara mai yi ya ga magana mai kamantacce ce ta. Sai ya ce khutwatul ula, ya ce na haula batili zuwa gangan ƙarya, ya ce idza lam tudfa, in ba a dawo da ita ba, a tunkuɗe ta ba, aurasatil ragaba, za ta jefa wa mutum ragaba. Yanzu mun fara da mai 200,000 ko? Idza lam tudfa, da bai tunkuɗe 200,000, ce 200 kuɗin banza, sai ta gadan masa da ragaba. Yanzu ya samu jari mai tsoka, nan da yan wani lokaci kila ya fara sayan motoci, sai ta rushe, zai ja da baya gaje muna bin ka 200, ya ce ai ka san kasuwa ce, ce ba ka bayani. Aka turo masa 1,800,000, yanzu daga 200 ya koma miliyan 2. To waɗansu duk da kuɗi aka ɗaure su, mai musu uzuri. In Allah ya yarda, tunda Allah ya sa shekarar makircin gaba ɗaya Isra'ila, Allah ya ga dama ya dankwafe ta yanzu. To ƴaƴan nata da ta shayar da kuɗin ta suke satar mutane da kuɗi, akwai da dama yanzu wasu an saye su ne da kuɗi over, bayan da za su yi biya, ku yi musu uzuri. Yasa suka nane suna ɗan matsuwa, za a ce muna bin wane kaza kaza a lissafa, ko ba ku lura ba. Amma da zai haƙura, ko ɗaure shi za su yi, za su ɗaure shi akan kuɗin, ya zama yana tare da wulayarsa. Maimakon a gadon masa a ce sai ya zagi wani, ya ce ba wani mutum kaza ne, wani wane ne, an lura? To shine. To saboda haka turutul ragaba wa ragaba kuma turutul ham, za ta sa mutum himma ya zama ɗan cajin ɓangaren sosai. Wal hammu yurusul qasad, shi kuma wannan ka zama ɗan cajin ɓangaren da gaske zai sa maka mummunan kasadi, kasadi munobobi daban-daban daban-daban, har da na kisa, ka gani ko? Wal qasad shi kuma yurisul fi'l, nufin shi kuma zai sa a yawa tawa, shi kuma fi'lu yurisul iqab wal maqat, in aka aikata zai wajabta mutum ya faɗa uquba ta Allah madaukakin sarki wal maqati da.